Ma an janye su. Ya kaji a cikin ranka?
Eh to.
Kai ma kuma da cikin manufofinka.
Ai alhamdulillah, shine ma manufinmu ta ɗaya. Duk manufofin da muke da su abubuwa ne da suke magana akan wato inganta rayuwar al'ummar jihar.
Ilimi, eh.
Musamman fannin ilimi, musamman yara ƙanana maza To ai alhamdulillah, in ya ce ya ɗauke wannan, aikin ga ya ƙofa, ya yi hankali kenan.
Ya ce an ɗauke yanzu.
Ai mu duk abin da zai kawo Duk abin da zai kawo ci gaban al'ummar jihar Kano, ai ba za mu ke shi ba.
Abin da dai manufa, eh.
Amma abin da muke faɗa shine mu gani a ƙasa. Shekara 4 ba kai ba, shekara 4 kana gallazawa al'ummar jihar Kano. Shekara 4 muna magana ma cewa harkar ilimin nan ta lalace. Yanzu ana maganar yara da suka daina karatu a makarantunmu sun kai 2,500,000.
Primary ko secondary?
Duka. Amma baka damu ba, baka ɗau wani mataki wanda zaka gyara ba, sai yanzu da kaga cewa ga zaɓe ya zo, ba kai ka ci zaɓe ba, an murɗe zaɓe, an baka, an tafi kotu, jikinka ya fara rawa, shikenan ka zo ka ce za ka yi. To magani a ƙasa, in dai da gaske yake yi, ya fito ya fara wannan abubuwa, yaranmu su fara amfana, yaranmu su fara cin abinci kyauta, yaranmu su fara sa uniform, yaranmu a basu littattafai da kayan aiki, malamansu a inganta abubuwan rayuwarsu. Waɗannan su ne abubuwa wanda idan da gaske yake yi, to ya fito ya fara su, al'ummar jihar Kano su gani. Amma mu mun san ba da gaske ba ne, tun da ka yi shekara 4 ba kai ba. To sai da muka fito muka ce za mu yi, sannan kai ka yadda ka ce za ka yi. To waɗannan abubuwa shine akwai magana ta wato jarabawa wanda take na yara, wanda take qualifying exam, ina take? Ya fito ya gaya mana an biya musu waɗannan kuɗaɗen. Ina na WAEC, ina na NECO, ina na wannan qualifying, duk a fito a gaya mana. Ai an yi shiru, ba a yi magana a kansu ba. To muna so ya fito ya faɗa.
To ai ina ga shi sai dunkule su gaba ɗaya, ce ilimin ƴaƴa mata duka, duk a daren far da aka ce an ce gashi an sanar, ya ɗaɗɗauke waɗannan abubuwa da dama.
To ai wannan kundi ne na jam'iyyar PDP wanda mu muka ce zami, wanda muka yi a baya. Shin nake gaya miki, in dai da gaske yake yi, mu kishin al'umma ne a zuciyoyinmu, to a fito a fara cikin gaggawa, babu ɓata lokaci, a zuwa fara mutane aiki har zuwa lokacin da wannan shari'a za ta ƙare, sannan kuma gaskiya ta fito, ƙarya kuma abin ne ta.
To Honorable Excellency Abba Kabir Yusuf, watakil idan muka sake dubawa irin tsare-tsaren da kuka ɗauko a baya, kusan abin da suke faɗa ɗin da kai ka yi kwamishinan ayyuka a nan jihar Kano, kuma kullum ana faɗa irin ayyukan da kai, irin su gadojin nan da makamantansu, kuma an sha tambaye ka ko a baya a lokacin da kake yawon kamfen ɗin nan cewa duk an ɗora muku a irin waɗannan siffofin ayyuka. Wataƙila abin da kuɗin a na ƙarshe ƙarshe da ilimin nan gashi an yi, duk baka gamsu da waɗancan ayyuka da aka ce su gada ƙasa, gada sama, da duk da abin da kai ka jagoranta aka yi a wannan lokaci.
Na'am.
Baka gamsu ba kenan?
Kamar ya ban gamsu ba?
To alal misali.
Ai abin da idan ina na sha faɗa, mu muka ƙirƙiro waɗannan abubuwa, mu muka yi su, kuma alhamdulillahi mun gama kaso kusan 80% na dukkan waɗannan ayyukan kafin mu tafi. Kuma muna faɗa, duk waɗannan gadoji da yake cewa da gwamnatin jiha take ta yanzu take cewa tana yi, ai mu muka ƙirƙiro su, ayyukanmu ne. Kamar Murtala Muhammad ɗin nan, gadar saman nan, mu muka je muka sa harshashin ta, mu muka fara ta, mu muka gina ta zuwa wani kaso, muka ce tun da za mu tafi zo ka karasa. Kin gane? So da haka ya za mu ce wai ko mun gansu? Abin da mu muka yi, kwakwalwar mu ce ta yi tunani. Akwai wannan gada ta Sharaɗa wacce kullum muke magana a kanta, ko mu muka kirkiro ta, mu muka zana, mu muka bashi yayi. To duk waɗannan ayyuka mu ai buƙatan mu shine duk aikin da muka kirkiro din a ce an gama su. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk abin da kai ba kai amfani da kwakwalwarka ba ka yi shi, to aikin ga ya zama wani abu daban. Ba za ka fito kai alfahari da wannan abin ba. Ba kwakwalwarka ce ta yi ba, kwakwalwar wasu ce ta yi.
Tunanin ya zami kaza, ya zami kaza. To saboda haka mu mun san mun yi abin duk da ya kamata mu yi, kuma mu yanzu duk abubuwan da ya kamata a ce ya gama, mu fatan mu dama a ce an gama, amma bai gama ba. Yana can yana ta kirkiro wasu abubuwan wanda yake yana kashe kuɗi ba gaira babu dalili ga abubuwa da suka shafi wato rayuwar al'ummar jihar Kano wanda yake su ya kamata. Yanzu nan na ji labari wai zai sake yin wata gadar tun daga Ƙofar Mata, wai za ta dire har Singa, miliyan ai biliyan 15. Wannan gada ba ta da amfani. Abin da ake buƙata kawai wato wannan underpass guda ɗaya wacce ba za ta wato ba za ka kashe naira biliyan 1.5 ba, ita ake buƙata. Daidai wato titin Ibrahim Tayo wajen filin Idi, wannan mahaɗar nan kawai ake buƙata ka faɗe wannan gurin, ka ɓarje shi, ka zo kai gada ƙasa kamar yadda ka yi a Gadon Ƙaya. Kana yin wannan kayi maganin duk wani wato abin da na cunkoso a wannan guri. Biliyan 1 da dubu 500 ta gama maka wannan aiki, amma ka je za ka shimfiɗo mana wai gada tun daga Ƙofar Mata wuce.
Ba ci gaba Bane.
Wannan ba ci gaba ba ne. Wannan biliyan 15 in ka zuba su a harkar ilimi da harkar mata, asibitoci ka inganta su, ka zuba wannan, ka biya wa yaran nan da kake magana kuɗin makarantu, ka kai su ƙasashen waje, ka zo ka inganta harkar ruwa da abubuwa, sun ishe ka a shekara kai abin da ya kamata. Saboda haka muna kira ga wannan gwamnatin cewa ya kamata ta wato kansile wannan magana ta yin wannan gada wanda ba ta da muhimmanci ga rayuwar al'ummar jihar Kano, ta yi musu abin da ya kamata.
To Excellency Abba Kabir Yusuf, watakil saboda yanayin lokaci, sai dai kafin ina ga mu naɗe tabarmar shirin, watakil kafin a yi wannan duk kuna ta kalubalanta gwamnati ba ta kaza ba, da ya kamata ta kaza, da ya kamata kar ta kaza. A idan ka duba za ka ga cewa ɓangaren ku kafin a ce an shiga wannan zaɓe an dinga koma ɓangaren gwamnatin nan, suna cewa su sun fi gamsuwa da harkar gwamnatin abin da take. Daga ɓangaren kuma akwai mutanen da suka aka samu sun koma ɓangaren Gandujiyar nan. A cikin ɓangaren PDP wasu mako me suka yi mata ba ma 'yan asalin gidanku ba ne na Kwankwasiyar. Baka jin tattarar da suka yi guri ɗaya ɗin gamsuwa suka yi, sun nuna da irin mizanin tafiya da gwamnatin jihar Kano take, sai aka bar ku daga ku sai ku 'yan Kwankwasiyar dai da waɗanda kuke wanda har cikin kuma wasu sun balle sun tafi.
Hajiya Ni ina gaya Hankalin mu bai tashi ba ko kaɗan, domin su sun tafi.
Ya kaga wannan a wannan lokaci? Hankalinku bai tashi ba a wannan lokaci?
Idan kika zauna za ki iya ƙirga mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar sun tafi, amma mu kuma idan
An ce su da shahidan Kwankwasiyar fa.
To ai dan me ake siyasa?
Na farko
Ai dan al'umma. Yanzu su waye suke da al'umma, su waye suke da magoya baya? Ai kin ga mu ne, alhamdulillah. Kuma ba wato dabarar mu bace, ba wani abu ba. Al'ummar jihar Kano sun yadda cewa ɓangaren Kwankwasiya PDP su ne mutane na gari wanda yake suna da kishinsu.
Gwamnoni a can
Shi yasa kika ga ko da yaushe mutane suna tahowa, suna murna, suna nuna goyon bayansu a wannan tafiya. So da haka dan mutane tsiraru sun tafi waɗanda yake ba su da kishin al'umma, su duk waɗannan mutane mutane ne wanda su kishin kansu suke yi, ba kishin al'umma ba. Mu kuma ɓangaren mai kishin al'umma, so da haka ba za mu shirya ba. Muna da kishin al'umma, muna son ci gaban jihar Kano, muna son wato inganta rayuwar al'ummarmu. Su
A wani lokacin ke duk ba ku damu ba ke da duk suka
Ai, ba mu damu ba. Tun da yake duk abin da za a yi a yi na a gaya musu.
Har wasu jam'iyyar ma suna cewa mun janye, mun bar muku, mun fi gamsuwa da ku. Wannan ce mun janye, mun duk ba ka ga yadda ta kwakana dai.
To ai duk waɗanda suka janye wajen mu suka to da yawansu mafi akasarin jam'iyyun nan da aka yi takara da su, watakila ba kya abin nan ne, amma mafi akasarin jam'iyyun nan Tahowa suka yi, suka tafi da PDP, suka tafi da wato ɗariƙar Kwankwasiya. So da haka mu alhamdulillahi mun gamsu cewa tafiyar mu tafiya ce ta al'ummar jihar Kano, ba tafiya.